Masu kallon mu, za ku saurari labaran mujallar Matashiya. Farko ga muhimman kanin labaran. Gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya miƙa sabon ƙudurin doka da zai ba shi damar ƙirƙiro sabbin masarautu a jihar Kano. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce tun bayan da aka rufe iyakokin Najeriya na tsawon watanni aka daƙile matsalar fasaƙauri a Najeriya. Wata kotu ta ƙasar Afirka ta Kudu ta yanke wani ɗan sanda hukuncin ɗaurin shekaru 32 a sakamakon kashe wani ɗan Najeriya. Kayan labaran kenan, yanzu ga muhimman kayan labaran tare da ni Ahmad Haisan. A yau muna 6 ga watan Rabi'u Thani shekarar 1441 bayan hijirar manzon Allah daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan Disamba 2019 miladiya. Gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya gabatar da wani sabon ƙuduri a majalisar dokokin jihar inda yake buƙatar ƙirƙiro sabbin masarautu guda huɗu. Wannan na zuwa ne biyo bayan matakin da kotu ta yanke na rusa masarautu huɗu da gwamnan ya ƙirƙiro, wanda kotu ta ce an saɓa ƙa'ida wajen yin dokar ƙirƙiro masarautun. Wannan na ƙunshe ne cikin ƙunshin saƙo da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Muhammad Garba ya aike wa manema labarai a jiya, inda ya ce waɗannan masarautu guda huɗu da aka ƙirƙiro su sun ma girmi jihar Kano. A cewarsa, wannan mataki ne na farfaɗo da darajarsu tare da samar da ci gaban al'ummar yankunan. Babbar kotun tarayya da ke Abuja daga Maitama Abuja ta ayyana 27 ga watan Janairun 2020 ne ranar da za ta yanke hukunci akan Maryam Sanda. Maryam Sanda wacce ake zarginta da kashe mijinta Bilyaminu Bello da gangan. Bayan sauraron shaidun ɓangarori biyun, mai shari'a Yusuf Halilu ya tsayar da ranar 27 ga watan Janairun 2020 a matsayin ranar da zai yanke hukunci na ƙarshe. 'Yan sanda ne suka gurfanar da Maryam Sanda tun shekarar 2017 bisa zargin kashe mijinta. Ana dai tsare ne da Maryam Sanda tare da ɗan uwanta Aliyu Sanda da mahaifiyarta Maimuna Aliyu, sai mai aikinta Sadiya Aminu. A nan kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rantsar da ayyukan hanyoyi da gwamnatin jihar Katsina ta gabatar don ƙara inganta harkokin sufuri a jihar. Aikin titunan sun haɗar da aikin titin Randa, Dogoro da Gallu, sai Kwanar da Gwanti da kuma Shargalle na tsawon kilomita 28 da za su lashe kuɗaɗe naira biliyan 36 da kimanin rabi. Da yake jawabi a wurin duba aikin a ranar Litinin, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yaba wa ƙoƙarin gwamnan Aminu Bello Masari tare da ƙarfafa masa gwiwa don ci gaba da ayyukan raya ƙasa. Shi ma a nasa jawabin, Aminu Bello Masari ya ce gwamnatinsa ta gabatar da ayyukan hanyoyi guda 18 masu tsawon kilomita 509.440 tun bayan hawansa mulkin zagaye na biyu. Tsohon ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Kogi ta Yamma Dino Melaye ya soki lamirin masu taya takwaransa Smart Adeyemi murnar lashe zaɓen da ya gudana a zagaye na biyu. Dino Melaye ya shaida a shafinsa na Twitter cewa taya Smart Adeyemi murnar lashe zaɓe daidai yake da taya ɗan fashi murna a lokacin da ya gama fashin nasa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ayyana Adeyemi ɗan jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen da ya gudana tsakaninsa da Dino Melaye na jam'iyyar PDP. To masu kallon mu, kuna sauraron labarai ne daga nan ɗakin watsa labarai na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. Haka zalika za ku iya bayyana ra'ayinku akan lambar waya 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo Wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya Mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken Mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To barkanmu da dawowa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce tun bayan rufe iyakokin Najeriya na tsawon watanni 2 a baya an daƙile matsalar fasaƙauri a Najeriya. Buhari ya bayyana hakan ne a jiya Litinin, inda ya ce ba shi da tabbacin ranar da za a buɗe iyakokin, kasancewar tana samun biliyoyin nairori sakamakon hana shigo da kayayyaki cikin ƙasa. Shugaban ƙasa yana wannan jawabi ne a lokacin da yake karɓar baƙuncin wakilan dattawan jihar Katsina a gidansa da ke Daura, inda ya ce za a buɗe iyakokin ne a lokacin da komai ya daidaita a Najeriya. To wakilan da gwamnatin tarayya ta zaɓa da za su riƙa duba yanayin da iyakokin Najeriya ke kasancewa tun tsawon watanni 3 da suka gabata ƙarƙashin shugabancin ministan yaɗa labarai Lai Muhammad sun ziyarci jihar Katsina don duba ci gaban da ake samu sakamakon rufe iyakokin da Najeriya ta yi tun a An dai rufe iyakokin Najeriya ne tun a watannin baya, inda yanzu haka suka ziyarci iyakokin da ke Magama a Jibiya, jihar ta Katsina. Wakilan da ke duba iyakokin sun haɗa da ƙaramin ministan kasafi da tsare-tsare Clement Abba, sai ƙaramin ministan masana'antu, kasuwanci da zuba hannun jari Maryam Katagum. Ana dai sa ran ministocin za su yi rangadi ne a iyakokin don duba yanayin yadda ake gudanar da hada-hada a iyakokin, da daga bisani za su tattauna da manema labarai akan al'amuran da suka gani. To yanzu kuma za mu leƙa ƙetare. Babbar kotun da ke garin Durban, ƙasar Afirka ta Kudu, ta yanke wani ɗan sandan sa kai hukuncin ɗaurin shekaru 32 a gidan yari. Ɗan sandan mai suna Austin Reynolds an kama shi ne da laifin yi wa wani ɗan Najeriya mai suna Emeka Okoli fashi tare da kashe shi. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa ya rawaito cewa kotun ta yanke hukuncin ne ƙasa da kwanaki 3 da kama shi da laifin fashi da kuma kisa. Kotun dai ta yanke Reynolds hukuncin shekaru 7 ne bisa zarginsa da laifin fashi da makami da kuma shekaru 30 da shekaru 25 a kan laifin kisa. To duka duka da wannan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga muhimman kayan labaran da kuka ga kuka ji.
Ku ji cewa gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya miƙa sabon ƙudurin doka da zai ba shi damar ƙirƙirar sabbin masarautu a jihar Kano. Akalla kun ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce tun bayan da aka rufe iyakokin Najeriya na tsawon watanni aka daƙile matsalar fasakori a Najeriya. Da ƙetare kuwa kun ji cewa wata kotu a ƙasar Afirka ta Kudu ta yanke wa wani ɗan sanda hukuncin ɗaurin shekaru 32 da sakamakon kashe wani ɗan Najeriya da ya yi. A madadin duka wanda suka taimaka don ganin labarin ya zo gare ku, musamman shugaban gida Bakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya kula da na'ura Ahmad Murtala Ibrahim. Ni Ahmad Yasin na kiranto nake cewa kasance da mujallar Matashiya.